أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. ‘Yan uwa masoya annabin rahama,
Sallallahu alaihi wasallam.
annabin daraja, annabin ɗaukaka, annabin ni'ima, annabin haske, ɗan asali mai arziki, mai kujera ɗaya a fadar la ilaha illallah,
Manzon Allah. Muhammadu Rasulullah.
bin Abdullahi Rasulillahi,
Sallallahu alaihi wasallam.
alaihi salatu wassalam.
Amin.
To ‘yan uwa, kamar inda kuka san wannan kaset, Albidaya wan Nihaya, tarihi na ma'aiki da ake yi na awa 500. Kullum ina faɗa, ba an yi ba dan a ce an wa annabi, a'a. Ƙur'ani ne ya ce wala in shakartum la azidannakum. Idan ne muku kyauta, Allah ya ce kuka gode, ni kuma Allah sai in ƙara muku. Allah bai mana kyauta ba, bai mana albarka ba, bai mana daraja ba, sai da ya ba mu mai kyauta ɗan masu kyauta, mai albarka ɗan masu albarka, mai daraja ɗan masu daraja, mai arziki ɗan masu arziki, mai asali ɗan masu asali.
Manzon Allah. Manzon Allah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ya fi kowa asali a duniya, da wanda suka riga shi zuwa, da wannan irga zuwa, da wannan nan gaba za zo, ba mai asalin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu al'umma sai ai ma ji daɗi. Kuma Allah ya ce da annabi Muhammad, wa amma bi ni'mat rabbika hadith.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba laifi, kullum ina faɗa ayan nan, ba Allah sa ce da annabi gode mun ba, a'a, zantar da ni'imar da ni Allah na yi a kanka. Shi sa kullum nake cewa wanda suke cewa annabi bai yi kaza ba, dan me za a yi maka kaza? To kawai sai annabi ya ce ku zo ku yi min maulidi. Ka san wasu mutanen ba su da hankali. To annabi sai zo ce ku zo ku yi maulidi, ku zo ku ce ni mai daraja ne, ni mai albarka ne, Allah ya aiko ni. Haka annabi zai ce? Wanda baka da tunani. Ai mu al'umma annabi da Allah iya damu wallafi littattafai zubarin zubarin, mujalladi mujalladi, sifili sifili. Duk wata al'umma ta duniya haramun ne ta wallafi littafi kamar ƙawa'idi. Billahi lazi, tun daga Adam ake annabawa manzanni, annaba manzanni, ba al'ummar da Allah da ta kirkiro littafi kamar ƙawa'idi, wani malamin ta ya kirkiro a sabon waɗannan annaban an haramta, sai al'umma annabi Muhammad. Kuma ka san dalili? Allah ya bayanin Annabi Musa, ya bayanin annabi Isa, ya bayanin annabi Nuhu, ya bayanin Annabi Ibrahim, da ya zo kan annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Allah ya ce ga kunan gashi, ku kuma ku bayaninsa. Za mu sa shi a jumlar da ba mu sa wani bawanmu ba, za mu sa shi a aikin da mu sa wani bawanmu a yi ma aiki irin wannan ba. Allah ce zan ma aikin da ban taɓa wani bawana ba. An gane? Zan kusanta shi da ni, in kusanta shi da ni, in kusanta shi da ni, duk sakan ɗaya a faɗe ni a faɗe shi. Ko bar da annabi Allah ya wannan ko akwai shi? To mu al'umma annabi ba za mu zauna mu gode wa Allah ni'imar da Allah ya yi manzan Allah, mu mu zauna mu rinka faɗar ta ba? Ka gane? Yanzu misali, akwai wani babi na salatin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abu 100 ba ɗaya ake so ka sa annabi a rayuwarka. 100 nan ɗauko ni ka san ni.
Ƙara lafiya.
Ba karatun amma akwai tone-tone. Ni tone-tone ne dai. Wallahi Allah. Ka gane? Abu 100 fa, 100 Allah iya da ka sa annabi Muhammad a cikinsa. To dan Allah dan annabi, ko shi Allah bai ce ka sa ma abu 100 ba. Da ya gaya ma dan masa da sai ya dakatar da kai iyana, amma annabi sai ya sake shi kawai. Duk abin da za ku yi, Allah ya ce ku sa mun shi, ni ma in zan yi abu sa shi nake. To kai in ba fasaha ka a doɗe take ba, Allah ina yi da shi, kai ba za ka yi da shi ba? Allah ina son abunsa, kai ba za ka so shi ba? Eh? Allah subhanahu wa ta'ala ya sa shi a gaba, shi kadai Allah yake kallo a cikin bayinsa. Me za ka yi wa Allah? Babu.
Shi ko annabi yayi wa Allah, yayi wa Allah, yayi wa Allah, Allah yayi masa, yayi masa, yayi masa. Mu shi sa muke jin daɗi mu bayin Allah, mu ba kan komai ba ne. A'a, abin da Allah ya gaya mu a Qur'ani shi muke ɗauka mu tona mu ga da me da me. Ai ba wani abu, kuma Qur'anin nan ɗaya ne, kana da shi ina da shi. Idan na faɗa ba haka ba ne, ka fito ka ce abin nan baya cikin Qur'ani, ƙarya ne, ƙirƙiro shi aka yi. Shi sa Allah ya ce la ya'tihil batil min bayni yadihi wala, haka Qur'ani ce. Allah ya ce ya Muhammad, wannan Qur'anin kana nan barna bata zo bayan kai ma za mu kiyaye kamu. Barnar ta zo cikin Qur'ani? Ko ka taɓa jin wani ya zo ya ce ga wata illa Qur'ani? To duk abin da annabi ya riga Allah ya faɗa Qur'ani an rufe. In ka zo ma ka ce za ka yi abu, in aka duba babun a kashe ka ne, sai a ce to yau Qur'ani kaza a kashe shi. Shi ne ka'idar Qur'ani. Abu uku ba a taɓa su, Allah ya ƙyale. Qur'anul Karim, Allah Karim, annabin Karim. Wannan kaulasan ɗin da mai aras Allah haɗe sai mutu. Yace da shi da annabi da Qur'ani ba a ganganci a kansu. Allah ce kana mun ganganci, ni ma ganganci zan ma. Wallahi haka take ai. Ba haka ne ai. An gane? To ƴan uwa, abin da isa akwai wasu abubuwa ne da in ka ji na shigo da su, wani abu ne aka taɓo ni. Ba ko aka taɓo ni ba, aka taɓo dukkan musulmi. Duk wanda aka ce ya taɓa annabi, ai kowa ya taɓa. Kake tunanin ni da nake magana wai a'a kowa ta shafe shi. To annabi ne fa, ba ka da takama sai annabi. To ai annabinka shine annabi Muhammad. Kana da wani bayan shi? Da za ka yi gangaci aka zai ka je gaban Allah ba ka da annabi. An gane? Wasu kamar inda nake yawan faɗa ba na kama suna, amma wasu mutane sukan ce ai shi kansa salatin annabin nan. An gane? Wani ce kai guda ɗaya, wani yau sai na ji ya ce ai in kai guda biyu 10 ma ka biya annabi haƙi, ba sai ka kuma kula annabi ba. Ka san mutane fa akwai wanda ba su da fasaha fa. To kullum in baka faɗi manzon Allah ba, ni a gona ka zama kafiri. A gun addini ma ka zama kafiri. To ai abin da isa Allah gafarta malam, Allah ya sa shi a kiran sallah. Ce ne mun ɗaya. Allah ya sa shi a iƙama. Allah ya sa shi a tahiyyar sallah. A nan in baka faɗi can ba za ka faɗi nan. A je iƙama tsaya kai wani yayi. Haka ne? To kiran sallah fa. Annabi ya ce da ka ji kiran sallah ka ce Allahumma rabba hazi da atu tamma wa sallatil qa'ima atina Muhammadan alwasilat wal fadilata. Ba ya kai ba? Kaga dole sai ka yi. In baka iya baka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Yace alwasila wal fadila da Allah ibani ƙarin ceton ku ne, duk wanda ya faɗi wannan ni kuma na halakta ma ceto na. Haka annabi Muhammad ya faɗa. Yau wata rana, billahi allazi la ilaha illa hu, Allah kenan, duk wanda ya annabi salati a yau sai Allah subhanahu wata'ala ya tashi annabi. Shi Allah da kansa zai ce tashi ka zauna. Ya zaunar da shi gashi ga Allahnsa. Sai ce ga al'umma ka adadin masu yi ma salati ka gansu. Sai annabi ga wane, ashe kana yi min salati, wane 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 wane. To da Allah akwai abin da yafi wannan? Muslim, Tirmidhi, Nasa'i sun rawaito wannan hadisin, ba ma wani saɓani. Ba dai abin da yasa nake ce muku Buhari da Muslim, wasu suna ganin su kaɗai ne littattafai, to a ciki akwai. Ka ji ba? Ice ana halarto min da salatin al'ummata, Allah na ina tashi na. Sai an ga sunan kaf masu mun salati, annabi ce ni ko in bi su one by one. In ce wani ashe ka ne mun salati, to na gode. Wani ka ne mun salati, na gode. Wani ka, to ka ji fa annabi kama sunanka. In baka ba zai kama sunanka? To kai wani irin mashiririci ne. Eh, ana gaba ta wala a ce annabi ya faɗi wannan. Kuma hadisin da kake takama da shi a ciki yake. Bare ka ce ai wannan wani ne je kero, a'a littafin da yake hannunka wanda kake takama da shi, to a ciki salatin yake, a ciki kuma annabin ya maganas. Misali a ciki aka rawaito. An gane? To kaga a nan ƴan uwa kenan mu al'umma annabi Muhammad. Da Allah yi mana wannan baiwa, ya mana wannan kyauta, Ya turo mana da wannan matsayin, ba za mu gode wa Allah ba? In ba mu gode wa Allah ba mu asara ba? Ka ji uku ko? Wallahi al'azim, in kana so ku shirya da Allah, in za ka fito daga gida ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim, ka fito da kafar dama. Idan ta hagu za ta fito da ita, ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nurul haqi wa ala alihi wa ashabi haqqa qadarihi wa miqdaril azim. Wallahi sai ka tafi lafiya ka da lafiya. Kuma wannan salatin da kai, Allah ya ce da mala'ika Raqibu da Atidu ko rubuta min shi. In ka dawo daga gida ka sa kafar dama, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Ka bi tagu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Ka kai kala ɗaya. Annabi ce da za ka mutu a wannan ranar da kai wannan salatin na Annabi Muhammadu, wallahi tallahi mala'ikun kabari ba za su tambaye ka ba. Ce ne ɗaya, za ka cika da imani, za ka tashi da imani. Ƙasa ba za ta ci likafaninka ba bare ta kama jikinka. Wannan salatin nan zai baƙe-baƙe a jikinka har zuwa tashin alƙiyama. Ka dace ko baka dace ba? Annabi Muhammad Ya ce in zaka ci abinci ka ce bismillahi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim.
Sallallahu alaihi.
Wallahi wannan lauma sai ta ba da shaida kayo annabi salati ran alkiyama. Kar kai tunanin ka tura ta a baki ka cinye ka haɗiye ta bi iska. To ba haka ake gani ba? Ka san komai na Allah a tsare yake. An gane? In ka gama cin abinci sai ka tsotsa hannunka. Annabi ya ce kar ka shafa hannunka da mindili yanki ko wani abu. Ka tsotse, annabi yana tsotsewa. Ka katse akushi, annabi yana katsewa. In lauma ɗaya ta faɗi, manzan Allah ice kar ka batta, shedan yana nan ya laɓe yana cewa Allah ya sa ka tashi, shi kuma ya cinye ta. Yace to kar ka bawa shedan, ɗauke ta abin da yake da matsala ka goge shi, ka goge ka ci abinka. In ka gama wanke hannunka, ka mutsike hannunka, ka shafa a fuska, sai ka tsaya haka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim, sai ka buɗe idanka. Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce idan kai wannan, wallahi tallahi ba za ka yi sati Allah ya hana ka abin da za ka rinka ci kana sha a wannan satin ba. Daraja annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Ba mu dace ba? Idan ka ɗauki riga za ka sa haka sabuwa, ka ce alhamdulillah allazi kasani ma asturu bihi aurati wa atajammalu bihi.
Na'am.
Haka annabi ce. Tsarki ya tabbata ga Allah wanne ya tufatar da ni tufafi har ma nake ado da shi in rinka haka ina sun yi kyau. Ba haka ake ba? Ko ba haka ba ne? Annabi ice idan ka faɗi wannan, ice Allah zai tufatar da kai asin da asin a ranar alkiyama.
Na'am.
Amma sinadarinsa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nurul haqqi nurul mubini wa ala alihi wa ashabi wa sallama taslima. Ba shi da wahala dan uwa. To dan Allah ka ji, kai fa ka sa kayan kuma aka yi ma wanta goma shi, in kai wannan ran alkiyama kayan ko fatattakewa suka yi kayan a ran alkiyama za su zo ce ya rabu wannan yayi salati lokacin da ya kaza ya kaza, sai Allah subhanahu wataala ce to za mu canja shi da sindisin wa kudurin wa istabarak. Kayan aljanna ne. Allah yana fam sai ka sun tashi a jikinka, Allah gafarta malam. Kayan in ba wannan ya salatin irin ka fa duk taron ba mai kaya irin naka. Arzikin Annabi Muhammad. Sai na gama zan gaya muku littafin da na ɗauko na tattono su. Abu ɗari algafarta malam. Sai mu ki faɗa Allah ba mu daraja ta Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ɗan kasuwa, idan za ka fita kasuwa, kana fitowa daga gida sai ka ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim.
Na'am. Na'am.
Allah zan fito da salatin Annabi Muhammad. Allah dan wannan salati Allah a faranta min da kasuwanci na. Allah dan wannan salati Allah in samu albarka a cikin abin da na je nema. Allah duk abin da samu rushewa yake, Allah a riƙa min da shi saboda Annabi. La ilaha illallah. Ai ka biya Allah, Allah ya biya ka. Allah ina ganin can an yi layin, Allah ya mun layi saboda layin da ake Annabi Muhammad. Fatuwa sai ka fita. Kai kallo Allah gafarta malam. Idan wannan ta faru, me za ka yi tunani? Je ka kasuwar, ka ga yadda za ku yi da al'umma, ka ga Annabi Muhammad irin darajar da Allah ya zuba masa.
Sallallahu alaihi
Idan ka ga yarinya kana son ta, kai bazawari ko saurayi, sai kallace ta ta gaba, ka koma baya kallace ta, ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Wannan salatin shi suka ɗauka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Alhamdulillah, tabarakallah ahsanul khaliqina. Allah ga baiwarka na gani ina so ne salatin Annabi Muhammad, inda arziki Allah aban ita, kuma aban arzikin dan Annabi. Allah ai dan aure ta dan Annabi, ta so ni dan Annabi. Allah ka azurta ni da abin da zan aure dan Annabi. An gane? Allah in ne magana ta yadda dan Annabi, iyayen su yadda dan Annabi. Allah ka sa mu zauna dan Annabi, ka ba mu zuri'a dan Annabi wacce za ta kaunaci Annabi. La ilaha illallah. Ka gama sai ka shafa, je ka gun yarinyar, wallahi ba ta ce a ba, ko ba ta son mutane tare ta kace ke yaki, sai ta amsa. Idan kana zaune da mace baka jin daɗin zama da ita, faɗa yau, faɗa gobe, faɗa jibi, faɗa gata, ga maganin. Wallahi sai ka shiga cikin ka ce Allah ga ka ga matar taka, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Allah ga matata nan kullum faɗa miki, Allah ga matata nan ba ma zaman lafiya, Allah ba ta ganina da kima, kuma sunna Annabi Muhammad ce. Allah ne to ta sali da wannan salatin, Allah ka sarrafa min ita, in na ce ta yi ta yi, ta bari ta bari. Allah duk abin da na ce mata ba cutar da ita zan ba, Allah ka sa ta yi. Allah ga matata nan, in na bata abu sai ta rena, Allah ka cire mata renuwas, ka kawo kuma abin da za a ninka mata ta rinka dariya. Allah ka ɗau ƙaunata ka saka mata, in bata ganni ba kar ta ji daɗi, in bata ji ni a jikinta ba kar ta ji daɗi, in bata ji magana ta ba Allah kar ta zauna lafiya. Allah kai mun wannan dan Annabi Muhammadu. Sai ka shafa a fuskarka, ka gama da wannan karatun algabar ta malam. A'a. Kawai malam ya za mu ba mu riƙe manzo Allah ba? Allah ya tuttuɗa shi akan komai. An gane? Sai ka zama kullum abin da za ka ci a haka yake samuwa. Ka san wani fa sai a fita malam a je a da ba kyau. Wallahi wallahi kuma ga matas ta rinƙe ma wani irin gani gani, ba ta ma yadda Allah ne yake bayarwa. Wallahi ba ta yadda. To ai ta ba za ka je mata da babu ba, saboda mai ba ta karanci hanya Allah ba, ba ta karanci Annabi Muhammadu ba. Inda ta karanta duk wannan ai ba shi ai. Ka dawo babu, to Allah ne haka, Allah ya kawo, Allah ya taimaka mana, Allah ya kaza, Allah ya kaza. Ai Allah ya ce ma min dabbatin fil arli illa ala Allah rizquha wa ala mustaqarraha wa musada kullun fi kitabin mubin. Qur'ani ce babu wani mai tafiya kan ƙasa dabba. Kakkai tunanin fa dabba ta akuya. Wallahi kai ma dabba Allah ne. To kai ba dabba Allah ba ne? Ko ba shi ba ne? Kai ma dabba Allah ne. Duk abin da yake ko ƙwaro dabba ne na Allah. An gane? Tsuntsu dabba ne na Allah. Dabba dabba ce ta Allah, mutum dabba ne na Allah. Ba wa Allah ce ba mai tafiya kan ƙasa sai arzikinsa yana gona. Ko ba shi kai sila ne kai, mai abin Allahu ne. Ka gani? To wani zai tashi ba kyau. Wallahi tallahi wani sai in kwana ina sallah abin da zai ci bai da shi. Allah ya sa mai ibtila'i ya jarrabe shi. A ga ya imanin sa yake. In ba imanin sai ta tunani. Allah na kwana a gaban ka tun daren jiya nake. Allah wallahi an wayi gari amma abin da za a ci to bai san Allah ba. Inna Allah ta'ala la yastajibu du'a'an min qalbi gafilin lahin. Allah baya amsa addu'a ma ta zuciyar marabkani lahin mai wasa. Ka ji wani suna lahin, wasa kenan. Subhanallahi. To ka gani shi sa shi Allah an ka kana addu'a yana kallon zuciyarka. Leɓanka na sama yana haɗuwa da na ƙasa, Allah yana kanka faɗa abin Allah ya sani. Tunda Qur'ani ya gaya mana wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'awtu da'i idza da'ani falyastajibu li wa liyu'minu biya La'allahum yarshudun. Kai musulmi, ina hankalin kai ke? Allah ya ji hankalinka. An zo ana tambaya annabi, sai Allah ya ce da annabi ka ce wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. In bayina suna tambaye ka ya su roƙe ni, ka ce ina kusa da su.
La ilaha illallah.
Fa inni qaribun, ina kusa da bawan. Wajibu da'watu da'i idza da'ani, ina amsa kiran mai kira a lokacin da yake kira na. To kai Qur'ani ya gaya ma, ya imanin kai ke da Qur'anin? In baka yarda da waccan kalmar ta Qur'ani, to ya za da kai? Ka ga imanin ka ma babu. To ai shi Qur'ani, abin da yasa kullum muke gaya mutane Qur'ani, Qur'ani shine zallan Allah. In baka san Allah ba, ga Qur'ani nan. To Qur'ani ce ma kaza kuma ka tsaya kana ya ce ma ujibu da awati da'i idza da'ani, ina amsa addu'a mai addu'a a lokacin da yake addu'a na. Fal yastajibu li, ni ma ya amsa mu. Ka amsa wa Allah abin da nake, Allah na yadda ka bi ka gani kuma zaka ban, na yadda.
Mun yadda wallahi.
Ba shi kenan ba? To kuma ka roki Allah kuma ka zo an jarrabe ka, kana kai kawo, kana ganin tunda baka ciyo ba to kai. Allah haka ne. Wal yu'minu biya, Allah ce su ba da gaskiya da ni, la'allahum yarshuduna. In su yi wannan to zan samu shirya. Sun shiru akan ina kusa da su kuma sun yadda sun sallama min. Na ji addu'ar su, sun san ina ji, na amsa musu. Sun amsanta, na biya bukatunsu. Shikenan magana ka ta kare. Shi sa to in ka wayi gari kana tunanin yanda za a ci a sha yana ta'azzara, in za ka tashi a gida sai kai alwala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Allah dan wannan salatin na Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Allah zan fita babu a gida, ban bayar ajiya ba. A jihun Allah ka san babu. Kuma na da kai kake bayarwa. Allah ne tawassali da wannan salatin na Annabi Muhammad.
Sallallahu.
Allah zan fita dan annabin Allah aban abin da zan ci in sha in zo in ciyar a shayar. Allah kai ka san kuma irin arin gidan da zaka yi mun, kawai sai ka sha ba sai ka fita.
Muhammad.
Billahi lazi baka isa ka fita ba sai ka da abinci gida. Mutane fa sakin annabi suka yi fa. Shi sa idan ma ba a fito ana nuna musu ga tsarin annabi fa, mutane yanzu fa an rikice fa.
Ke.
An rikice. Shi sa Allah ya watsar da kowa. Billahi lazi rashin sa annabin shi sa Allah duk ya rabu da kowa. Shi sa ka wahala, bala'i ya zo gidanku, gida ɗaya ma sai ka tara ana masifa dan bala'i. Ka je ka taddawa da ƙane ba a shiri. Kai ka taɓa ganin wannan zamanin? Ba a yi. Amma saboda mai annabi ba ɗaukar da muhimmanci ba, shi ya faɗi tsarin gidan sai aka sake shi. Yaya? Ba za ba a cakuɗa ba? Dole a cakuɗa. Amma da an ɗauki annabin an sa shi a gaba inda Allah ya sa abunsa a gaba, mu ma bayan Allah mu sa annabin a gaba, wallahi duk wannan matsala ba za ta shafe mu ba. Ka gane? Idan mutum ya tashi, an gane? Sai i zama a rayuwarsa gaba ki ɗaya duk abin da ya taɓa sai ya lalace masa. Kai ko mu'amala ya shiga ciki ma sai ta rushe mu'amalarsa. In da ya shiga wallahi ba ta yi ba. To in ka tashi dan uwa, ga salatin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Allah duk abin taɓa ina rushewa. Allah kai kake tsaye da arziki ka sa albarka a cikinsa. Allah ne tawassali da salatin annabi. Allah ka tsayar da arziki. Allah kuma ka samun albarka a ciki. Allah abokan mu'amala duk sun gudu, Allah a damun da su. Na da a kafe musu, Allah a kayan sababbi. An gane? Allah ne tawassali da wannan salati na Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ka shafa kawai sai ka fita.
An gama wallahi.
To wallahi sai Allah ya biya ma wannan buƙatar. An gane ai. Mutum ne suka bata da matarsa, ga magani. Ta fita gida, uwa ta ce ba za ta da ba, uban ya ce ba za ta da ba, yarinya ta ce ba za ta da ba. Waye mai da da ita? Annabi Muhammad ne.
Sallallahu alaihi
Sai ka ji Allah gafarta malam. Wallahi duk ma ka ji biko ma ƙyale su ma. Kan ma ka tafi wani biko ka je ka bata lokacinka. Kana zuwa ku leko ga waye shine ce ne bata nan. Wallahi to ai Allah ya ce kada mutum ya saki mace zai da da ita ku ce ba zai da da ita ba. Kashedi fa Allah ya. Annabi ya kashedi ba a ji. Billahi allazi in ta tafi gida sakin ke ta miki zauna. Da ka zo ƙofar gidan sai a ce ku je ku ce ba ta nan, kuma tana nan fa. Uba ya ƙarya, uwa ta ƙarya, bayan annabi ya ja kunnan kun ki, Allah ya ce ku bari kun ki bari, ku su waye? Allah zai kama ku a nan gaba. To ga abin da zai dama da matar ka dan uwa, In za ka tafi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim.
Na'am.
Allah mata ta ce ta auren sunna annabi, na aure ta ya rabbi.
Na'am. Sallallahu alaihi
Muka yi faɗa ta tafi gida. Allah ko ina da gaskiya ko ban da gaskiya, ko tana da gaskiya ko ba ta da gaskiya.
Saka da alheri.
Allah wallahi.
Lafiya.
Allah zan ci arzikin annabi Muhammad.
An gama.
Na san mai arziki ne a gunka.
An je makara.
Allah a sa ta dawo. Ba ma sai na je ba Allah. Annabin nan da na riƙe shi zai sa ta dawo.
Gama wallahi.
Allah a gigito da ita, a firgito da ita, ta tashi hankalinta. Iyayen Allah ka firgita su, ka tashi hankalinsu, uwa da uba ɗin da ƴan uwan masu ce kai mutumin nan bai kirki ne, Allah a canja tunaninsu dan annabi Muhammad.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ka shafa ta muka kwanta, kar kai musu magana. Lalazi abincin zuciyarsu zai rinka yi. Da kan da ce ni dai babu amai da ni kawai. Wallahi da ta ce ba, da ko ta ce babu amai da ita, ya ce to shike dama ke kika zo da lalurarsa. Alhaji eh ta ce amai da ce to ta shirya ta koma. Dama ba na ba ka ce ba. Ya zo ne bai zo ba a kira shi. Yaran sa ya ma waya ka zo Alhaji na kiranka. Kana zo Alhaji na gajiya ba to ka san aure in bai mutu ba a kashe shi. Eh Alhaji zai dabara bayan annabi ya fi ƙarfinka. Allah gafarta malam. Sai ka ji ya tattauro wani abu ya ce duk ku tafi. Gidan da wani abu ne Allah Alhaji a dan akwai to ga wannan kwa ƙara. Shi annabi mai arziki ne, mai bayar da arziki ne. An gane shi sa kake ganin idan ba wannan hanyar muka koma wallahi muka gyara ta ba, na rantsi da Allah, Allah duk a cikin fushinsa baki. Dole sai ka ɗau annabi annabi ne. Sai ka ɗauki yana da matsayi, yana da martaba, ina da daraja, ina da alfarma a fadar la ilaha illallah. Dan zaka ji wa'anda Allah ya ɗebe albarka suna cewa annabi bai da alfarma, wai ka ce dan alfarma annabi kai? To idan annabi ba shi da alfarma, Allah ma ka ce bai da alfarma. A to haka ne mana. Ai mu idan ka taɓa manzon Allah ka ce ba shi da kaza, to ai da Allah kake. Waye ba shi alfarmas?
Allah.
To ka ce kuma ba da ita. To shi ne fa ya ce tawassalu bi jahi fa inna jahi inda Allah azimun. Wallahi ku yi tawassali da alfarmata, alfarmata a gun Allah mai girma ce. Qala Abdullahi bin Abbas ya ce ma khalaqa Allah ta'ala jahal a azam min jahi nabiyina Muhammad Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Masu abun sun magana waye kai? Yace Allah bai kirkiri alfarma ba a fadarsa kamar alfarma annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
To waye sai tunkari fadar Allah din gaba ɗaya? Ko akwai shi? Babu. To tunda ko babu, dole a ce annabi ne mai alfarma.
wasallam.
Tawassali aka ce ba.
Ɗaya ne.
Tawassalin nan me take nufi? Tsatsani wanda zai shige maka tafi gun Allah waye? To ba ne waye zai shige ma bai shige wa za ka riƙe kai? Kaga dai babanka ba zai iya ba, ta kansa yake. Mahaifiyarka ba za ta iya ba, kai ma ta kanka kake yi, bare matarka ko wanka ko ɗanka.
Gaske. Gaske. Na'am.
Shi ko annabi Muhammad duk badakalar da kai, duk badakalar da kai in ka zo gun annabi ya san yanda zai warware ta a gun Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaske.
To in ba kai tawassali da annabi ba to za ka yi.
Na'am.
Mutane malam karin a ganin kamar suna da hankali. Dama an ce iza an faza Allahu qada'ihi wa hukumihi salaba zawul uqul uqulahum. Wallahi malam, idan Allah yana so izartar da wani hukunci akan ba yana so damƙe kai kona ka sai kwance mai hankalin hankalin nasa. Wai za an fada qada'uhu radda alai uqulahum, sai ya da hankalin nasa, sai kuma mutun ya shiru. Ya aka yi wa annabi haka? Ashe kuskure nake yi. To cire Allah ce zan kama ka. Duk inda ka je, duk inda ka je a rayuwarka, sai ka ji an faɗi sunan annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallah kake, a tsaye kake a gaban Allah, a ruku'i kake a gaban Allah, sujjada kai a gaban Allah, a zaune kake a gaban Allah, kana tahiya da kaji an ce annabi Muhammad.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wayancan duk dakatar da su, dakatar da tsayuwa a sallah, dakatar da ruku'in, daina tasbihin, dakatar da sujjada, daina tasbihin, dakatar da tahiyyar, daina, shafi sunan annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yi masa salati nan bugiran manzon Allah aka zo. Kuma ko ba shi aka faɗa ba, sai a unguwarku akwai wani mai sunan annabi, sai aka ce kai Muhammad, sai ka ce subhanallahi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim.
Sallallahu alaihi
Sai Allah ce da wani mala'ika tarbi, sunan mala'ika tarbi, mala'ika tarbi. Sai Allah ce ɗauki wannan salati ka je ka rena mun shi.
Ka rene shi, ai ta ƙara shi, ka yi salati adadin fuka-fukanka. Salat shi wannan tarbi din fuka-fukansa 800. Allah ce kullum kai salati adadin fuka-fukan ka tara wannan salatin ran alkiyama kawo ka ce ga bawan da ina sallah a gabana ni Allah aka tafi sunan annabi na idena ya kama yabansa yi masa salati. To wannan salatin kullum kana 800 ka kawo shi ran alkiyama.
Saka da
Kai dan Allah in bar da annabuwa za a yi wannan. Ko babanka kana sallah ka ce Ali dan sunan babanka kenan, ka gane ai wallahi sai kai sujada. Ka san annabi hau baban naka. Ba haka ba ne? Ko malam ma mai ahadari me ya ce? Man sami'a zikir Muhammadan fa salla alai, me malam mai ahadari haka ya faɗa. Ka san su fiqihu ma ba su fiya abubuwa ba, amma sai man sami'a zikira Muhammadan, wannan yaji an ambaci sunan annabi Muhammadu, kana qa'iman aw raki'an aw sajidan aw qa'idan fa salla alaihi, sai ce fala shay alaihi. Haka ya ce a babun sawu na hadari. Ba malami ba ne?
Malami ne.
Wannan shimfiɗa ita shi Ahmad Tijjani, ita shi Ibrahim ya zai
Na'am.
Yes.
wannan da kake ganin wannan shimfiɗar in kai to wallahi wali zaka zama. Sai dai ka kasa yi ko ka kasa bin dokar da shimfiɗar ta sa.
Na'am.
Ka gani saboda ta tace ta tsarkake bawan Allah. To ka ji fa sunansa mala'ika tarbi. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Fiffikensa 800 tun daga lokacin da kawai nan Allah zai bashi umarni ka je kai ta salati kullum 800 har tashin alkiyama. Sai alkiyama ka zo mana da shi kuma ka kalli girman Allah. Ya ce a tsaye da tasa ibada ai ta annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma idan mala'ikan can fa yana 800, duk 800 idan ya sai Allah mai mata 800 so 800.
La ilaha illallah.
Kakkai tunanin wancan mala'ika da ya shi kenan, ba haka ba ne. Allah ce ba an kai zai ba?
Ya ce.
To in ya 800 shi Allah sai ya 800 so 800. Kuma ba Allah ne zai amfani da abu kai bawan da kai wannan kai za a yi wa kai malam mu riƙe annabi Muhammad. Kada ai wasa da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dole ne a riƙe annabi. In muka riƙe shi wallahi mun samu fita. An gane? To dan uwa shi annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan baka da gidan da zaka zauna, kana neman gida ya ta'azzara, ka nemi kuɗin ka fita ka dawo, ka san wani wasu ya bar garin su fa ije ibuga ibuga irasa. To ga gida, ga gida annabi Muhammad shi zaka riƙe.
La ilaha illallah.
Wannan salatin yana ɗan tsawo kaɗan. Ka sami tabarma ta kaba, an san tabarma kaba, sai ka zauna a kanta, sai ka ce Allah wannan gidan da nake ciki na haya ne, Allah na aro ne misali, an gane? Allah ina so a bani gida na kaina amma dan salatin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah a ban gida na kaina dan yanda annabi yake a fada ka ta la ilaha illallah. Allah a ban gida dan inda ka ɗau sunan ka tsarkaka ka bi annabi Muhammad.
Sallallahu
Allah a ban gida dan sunanka naka da ka kara shi da annabi Muhammad.
Sallallahu
Allah a ban gida dan ibadarka da ka ɗauka ka saka annabi Muhammad a cikinta.
Sallallahu alaihi
Allah dan yanda kake da annabi Muhammad a fili da yanda kake da shi a ɓoye.
wasallam.
Allah gida za a ban, zan tawassali da wannan salati, zan karanta shi 550,000 da 50,000 da 5,500 da ƙwaya 55.
Saka
Ka tura wa Allah wannan tawassalin kai kallo, na rantse da Allah ba za ka mutu ba sai an dankara ma gidan.
La ilaha illallah. Mun gode.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Shikenan iya salatin.
Saka da alkhairi.
Kawai tabar maka rauni za ka yi ka rinka zama a kai. An san tabar maka rauni. To ita ce ita kenan.
Allah ya ƙara suka.
Ba ku gane ta rauni ba? Eh? Ta kaba yawa ta kaba. To an gane idan matarka tana fama da aljani, ina masu aljanu?
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya tsare mu. An gane? Matarka yau aljani da ta yi ciki sai ya zo mata sai ta baras. In ɗan aka haifa sai ya kama laulayi sai ya zama kwanika sai ɗan ya mutu. To ga samun cikin matar ga samun ɗan. Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. An gane abin da zan gaya ma kai bawan Allah ka daure ka yi. Mace mai fama da aljani namijin dare Izo mata kamar inda mijinta zai zo mata, haka suke fa. Kawai ba matarka ba dan bala'i. To wallahi ba jinsinka ba, ka zo mace. Ka san su ma fa fitinannu ne fa. Masu irin wannan su Allah ya la'ana, la'anannu ne ai. Kamar inda a mutane ake samun fitinan dai shegen kansa, su ma aljanun akwai fitinan shegen kansa. To in bar da haka mata aure ka zo mata, sai zo a siffan mijinta, ita kuma tana munna, sai an gama kawai sai ta ga jini ya balle mata. Haka suke su masu mazan daren, sun san su. Kaga bala'i ne. Namiji ma, ina namiji mai fama da aljanar dare, shi ma ta zo ma a siffar budurwarsa, sai sun gama sha'ani, wallahi duk ya babbata jiki kuma ya tashi kan shimfiɗa kawai sai haka, sai ga lamari ya ɓaci. Wallahi sai ga duk jikinsa wandonsa ya ɓaci. Kaga bala'i. To wani sallah ya tashi zai sai ransa ya ɓaci. To ka yi mafarki yaya? Ka ga ya ɓaci, in ba malami ba ne ya haɗu da matsala. Tunda zai ce sai gari ya waye ya samu ruwa ya wanka sannan yi sallah, kaga ya haɗu da matsala. In malami ne ko a daren sai ije wanwanke abin da ya gani, wanke farjin sa, ya zo ya taimaka ya sallarsa ta asuba. In gari ya waye sha inda wasu kayan i cire, in babu ya zauna da su, an gane, i wankansa na jaraba, shikenan ya fita. To kaga in ba malami ba ne ko ba mai tambaya ba ne akan karatu, ai kaga sa zai ce wannan abin shi sai rana ta yi ma zai sai ya samu ruwa zai wanka. To kaga wannan ba hujja ba ne. Duk wanda i mafarki ma ko ba wancan ba, ba hujja ba ne ka kwana da janaba a jikinka ka ce ba za ka yi Allah sallah ba don wannan janaba. A'a, ka wanke farjinka, ka wanke abin da ka gani a cinyoyinka. In wandonka kenan baka da wani, ko rigarka kenan, ka kama iyagun manin ka wanke, ka wanke, ka matse shi. An gane, ka bar kayanka a jikinka, ka yi taimama, ka daki ƙasa, bismillahi, kai haka, ka mutsuka fuskarka da hannunka iyanan, ka zo ka yi Allah sallah ka raka'a biyu. Ta fi ka ce to wancan wace ka wancan abu babu nasi aka ce ka bi, ko ba haka ba? To saboda haka mai fama da aljanun dare, mace ko namiji, ko mai yin kwalika, ko wanne da ta ga wannan abun jini zai balle mata, ana ji ko mai aljanu, wannan aljanu suka hana ta sakewa, suka hana ta nutsuwa, suka hana rayuwar ta jin daɗi, suka hana ka jin daɗi, suka hana rayuwar ka jin daɗi, suka kashe ma gaba, ko ya zama inini. An gane inini? An gane inoke inoke inoke, duk wasan da za wallahi ba zai tashi ba. Kuma aljani ne, wani kuma sanyi ne. Ka san ana fama da wannan bala'i. To saboda haka zan bayar da wannan. A daure a yi. Allah zan tawassali da salatin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ina roƙonka, zan karanta wannan salati na Annabi Muhammad. Idan mace ce za ka yi mata, sai a samu ruwa, sai a samu carbi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Nawa kenan? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala, sai ka yi 33, sai ka tsoma carbin a ruwa, sai ka ɗago shi. Allah dan wannan salati na Annabi Muhammad, wance tana fama da aljanu, Allah ka cire mata, ka raba ta da su. Tana fama da mijin dare, Allah ka raba ta da shi. Allah tana fama da kwalika, Allah ka raba ta da shi. Ba ta da ɗa, tana son ɗa, Allah bai da ɗa yana son ɗa, Allah a cire masa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sai ka tsoma shi a ruwa 33, sai ka kuma ɗago shi. An gane? Sai ka yaka so uku. An gane? Ka ga ya zama ɗari nawa kenan? 300. Uku, ka kuma yin wata ɗarin, ka sake yin wata ɗarin, amma duk 33 sai ka faɗi waccan kalmar. Ba 300 kenan ba? Yawwa, sai ka yarfe carbin. Ita mai fama da wannan, ko shi mai fama da wannan, ko kai da kake fama da wannan, sai ka ɗauka sai ka sha. Da ka ɗauka ka shanye, sai ka je ka samo ganyen tumfafiya guda bakwai, sai ka yayyaga shi, ka yayyaga shi gutsu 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 gutsu, sai ka samo furanta. La ilaha illallah. An san furanta ko? Na rantse da zatin Allah har abada ba kai ba aljanna. An san furan? Yan dunkulallun nan, ka buɗe na ciki, sai ka ɗauko shi guda 10 ko guda 20, sai ka dake shi, sai ka ɗan zuba a nan. Ka gane?
Na'am.
Wannan ma
Allah ya
kai yau kai gobe har abada ba kai ba matsala aljanna.
Allah ya saka da alkhairi.
Na ba ku dan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Ba na san komai, ka je kawai manzo Allah salati.
wasallam.
Kaga aikin bai da wata wahala. Wahala kawai zama ka 300 da nawa take? 300? Bayan wancan maganin kuma ga ladan da ka samu. Duk 100 in kai Allah zai ma 1000. Ka yi 300 Allah ya ma 3,000 yaya?
Allah gafarta malam. Eh, ai kaga an rabanta ko ba a rabanta ba? To haka salatin Annabi Muhammad yake, shi maganin komai ne. Wannan kenan. Ina mai cuta wacce aka rasa kanta, an je gun Dakta ya caje cikinta, ya ce shi bai gaɗa ba, amma ta da sai ta rinka jin motsi, ya koma nan, ya koma nan, ko ya dana, ko kai namiji ka ji wani abu ne ma yawo haka kawai, an gane, ka rasa kuma dalili, ko ka ji wani lokacin kawai kana wani abu kawai ya zo ya hau kanka, kai ka tashi yake ya ki daga ka. Bahaushe ya ce dannau, ai Hausa ce dannau din, ai cuta ce, ai ba dannau, yo dannau ba Hausa ba ne, ko dannau mutum ya zo danne mutum zai danne ka ne baka tashi ba. To shi wani abu ne, cuta ce a jikin mutum, sai ta zame ma kamar aljani. Wallahi din da kai ta ihu, in Allah ya taimake ka ne karanta Ayatul Kursi ko Li'ilafi ko Falaki ko Nasi, sai ka ji ya, amma da wani zai ma haka sai ka farka, haka kawai da zai maka sai ka farka, ka daina jin sa a wannan lokacin. Amma Allah in baka aka yi ma ko sai kai ta ihu, na kusa da kai ma bai ji ka ba, amma kai fa kana jin ihun fa. Kuma wallahi wani har mutuwa yake haka, wallahi alazim sai a mutu haka, da yawa an mutu haka ai, ka gani? To saboda haka ina mai jin wannan, mace ta ji tana da ciki, a je auna a ji ba ciki, an gane? Yawwa, ko kuma mai jin irin wannan matsalar da na faɗa ta yanzu, idan ya tashi ta dannau, sai ya karanta Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim, an gane? Kafa 41, sai ka tofa a hannun dama, ko ki tofa a hannun dama, kafa 41, ki tofa a hannun hagu, ko ka tofa a hannun hagu. Wannan na daman sai ki shafa a cikinki, in ki zo cibiya sai ki haka, ki ce Allah ne tawassali da salatin Annabi Muhammad, abin nan ko me bawanka ne shi, Annabi Muhammadu bawanka ne shi, Allah ne ya tawassali da jagoran bayinka, wannan abun dan Annabi Allah a cire mun shi kan kuma jinsa, an gane?
Sallallahu alaihi
Idan kuma wani abu ne sai ya fita, Allah a fitan mun da shi dan Annabi Muhammadu. Allah ka a kalle ni, shi annabin za a kallata, ai mun dan shi Allah, an gane? Sai ta ɗauki hannunta. Kai mai jin dannau, sai ka shafa wannan na hagun da na daman a kan ka, mutsike ka mutsike, sai ka tafi kanka. Allah wani abu yana zo mun, Allah kai ka san shi, ko mai bawanka ne Allah, yana hawowa jikina in rasa tasiri, kuma Allah tasiri na gunka, tasiri a gunka yake, amma ni daban da shi sai in rasa tasiri, wato in rasa ƙarfin da zan kore shi. Allah kai kake da ƙarfin. Allah ne tawassali da salatin Annabi Muhammad. Allah daga yau dan Annabi Allah a raba ni da shi, in ji ba shi ba ni ba ni ba shi. Allah a duba Annabi Muhammad, sai ka shafe, har abada ka kwanta ka daina yin sa.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
Ina mai tafiya a mota ko a jirgin sama ko a jirgin ƙasa ko a mashin, an gane?
Na'am.
Ko a jirgin ruwa, kai ko a kan keke, ka fahimci wannan? To ga maganin haɗari. Allah zai kai ka lafiya inda ka tafi kuma ya dawo da kai lafiya.
Ƙara lafiya.
Idan ka tashi sai ka rubuta la ilaha illallahu daban, Muhammadun Rasulullahi daban, sai ka naɗe su, sai ka ɗauki ɗaya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim, sai ka tofa, sai ka aje ta, sai ka ɗauko ɗayan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim.
Na'am.
Allah ina tawassul, ni matafi ne, Allah kai ka kaddara in tafiyas, abinci na ina can zan je in nemo, Allah kai ka sa haka, an gane? Allah ina so saboda wannan salati na Annabi Muhammadu da sunanka da kara da nasa kace la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi, a shika-shikan musuluncinka Allah kace suna ne guda ɗaya, kuma kace sunan ba na annabi ba ne, da na annabin da nakan kace naka ne, dan ka nuna mana girman shi Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu.
Ba cikin shika-shikan musulunci yake ba? In ka faɗi wannan kalma ɗaya ce, ita ce ta sarrafa komai a duniya da lahira. Wannan kalma ita ke jagoranci komai. Duk inda ka ga an taɓa annabi da wannan kalma aka taɓa, duk inda ka an taɓa Allah da wannan kalma aka taɓa. Wannan kalma ba take yawo ba ne? A iƙama ba ita, a kiran sallah fa, a tahiyya fa, To a sama al'arshin Allah ma da ita yau al'arshin kwalliya.
Muhammad.
Shi kansa Allah da wannan kalmar iyo kansa da kansa kwalliya. Ita kaɗai ce za ka faɗa a ce ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya. Ya faɗi kalmar nan la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ya faɗi Allah, ya faɗi annabinsa, magana ta ƙare. Billahi na sha gaya mu ko kafiri ka bi za ka kashe in yi faɗi wannan tsaya can kar ka taɓa shi. Wallahi ka taɓa shi kun ɓata da Allah, kun ɓata da annabi. Me yasa aka ce ko yaƙi za sai an zo an zaunar da musulmi an karantar da kuma wannan kalmar. Wannan kalmar da kake gani ita ce komai. Annabi ce kuma in ka faɗe ta za ta yi awa 24 a jikinka tana aiki. In ka mutu kai mutuwar shahada. Kalmar nan ka ce la ilaha illallah muhammadur sai ta yi awa 24, 24 hours. In ka mutu kai mutuwar shahada. Yaya? A bata a baya? To sai kai tawassali da wannan. An gane? Ka ce Allah ina tawassali da wannan suna na annabi Muhammad, wannan salati ke na manzo Allah. Allah zan hau jirgi. Jirgin nan bawanka ne. Da hawansa da saukarsa bayinka ne. Da ikonka ike tashi, da ikonka ike sauka. Allah zan hau mota. Ba ta da ikon kanta. Allah mu mun san ikon yana gunka. Da ikonka za ta tafi ta kai ni inda zan je, da ikonka za ta dawo da ni inda zan je.
Allah.
Allah zan hau jirgin ƙasa. Allah zan hau jirgin ruwa. Allah zan hau mashin, zan hau keke, ga mota ta na fito da ita Allah. Allah a ban tsaro, a ban kariya, inda na fita lafiya Allah a dawo da ni lafiya dan salatin annabi Muhammad. La ilaha illallah.
Muhammad Rasul.
Wannan layu guda biyu sai ka cakuɗa, sai ka danki ɗaya kawai. Sai ka sata a jihu in jirgi za ka hau, na rantse da Allah sai ko faɗuwa ba abin da ya same ka. Kaga dai jirgi landin ɗinsa a sama kilomita 30,000 yake.
La ilaha illallah.
Ka koyaya.
Wai.
30,000 kilomita ba 30,000 ba a sama, sannan zai landin sai a ce kowa ya ci rabiyal. Mai cin abinci ci, mai zuwa ban ɗaki ba hayayi, mai sallah yi alwallahi a cikin jirgin. Ga masallaci nan dama an ware muku a cikin jirgin sama. Mai sallah kawai ta je wanda bai da tsoro, ka san wani ina ganin sakana ne ko ga ban ɗaki inda ka ji nan ai haka zaka je gun. In dai landin ba gargada ba komai inda ka san nan yanzu nan yana motsi to wallahi haka yake cikin sa.
Ina.
Haka zaka shiga ban ɗakin sa, duk ga abubuwa nan, ga wajen ba haya nan zaka hau, ga wajen tsarki nan zaka yi, ga wajen alwala nan ka fito, ga masallacin da ake sallah nan inda aka ware dardumomi ku yi sallar ku. Ina ce gabas sai a ce nan ce gabas. Dan na ko ya kauce mata ku dai gabas kuka sa.
Ƙara lafiya.
Ka gani? Amin. To Allah subhanahu wa ta'ala ina tawassali da wannan sunan na Annabi Muhammad, da wannan salatin na Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Na rantse da Allah inda ka sa gaba ka tafi sai ka da lafiya. Ko mota ce ta faɗi sai ka tsallake. Ko jirgi ne ya nitse sai ka fita. Ko jirgin ƙasa ne faɗi sai ka fita. Ko mashin kawo i faɗi wallahi sai ka tsallake. Ba abin da zai same ka. Wannan sunan da ka ɗauki ɗaya ka tafi da shi sai ya dagun ɗan uwansa.
Saka da alkhairi.
Wallahi sai ya dawo. Ka san ka rubuta la ilaha illallah, can kuma sai ka rubuta Muhammadu Rasulullahi. Ai na faɗa guda biyu.
Ah.
Sai ka sa su a kwan da za ka gama abin da za ka fita sai ka jakula sai ka ɗauke ka sa a jihu. To duk inda za ka a duniya wallahi sai ka dagun wannan jonin sunan. Inda la ilaha illa ka fita sai ka dagun Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Inda Muhammadu ka fita sai ka dagun la ilaha illallah.
Muhammad.
To shi kadai Allah da ai wannan a faɗin shi a faɗ. Annabi ya ce man zikirtu man zakarani bil khair zakarallah. Wannan amma ce da alheri Allah ya ce, annabi ya ce ba ni faɗa ba Allah ya faɗa. To duk faɗar da zaka yi ta zama ta alkhairi ce. Ba haka ba ne? Man zakarni bil khairan zakarallah. Wannan ya faɗe ni da alkhairi Allah, annabi ya ce ba ni faɗa ba ai Allah ya faɗa. To ya za a yi da wannan sunan? To annabi ya ce in ka faɗe ni da alheri ba ni ka faɗa ba Allah na ka faɗa. To yaya? Ka san ana so a gano annabi, a gano yadda Allah yake so.
Allah.
Ka ji mutum ya buɗe baki ya ce Allah ma annabi ba zai taimake ni ba.
Allah.
Ni kuma na ba su amsa. Na ce ƙur'ani ya ce ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Kai in ba ka dan ƙur'ani ya faɗi wannan? Ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kuma su imani, in tansurullah, in kun taimaki Allah yansurukum, Allah shi ma zai taimake ku. Ya za ka taimaki Allah kai? Kai farar hula ordinary, me za ka yi Allah ka taimake shi? Waye kai? Cin ka, shan ka, sutura ka, baccin ka, tashin ka, zaman ka yana hannun Allah. To me za ka yi masa? Amma dan Allah in nuna maka shi taimako, dan an ce taimako ai ba wani abu ne. Ba da yawa sun kawo ba?
Ta'awanu alal birri wat taqwa. Ba Allah ne faɗa Qur'ani ba? Ku yi taimakekeniya a junanku akan aikin alheri, ku sa ma tsoro na a ciki. Ba ka Allah ce ba? Sai Allah ce in kun taimake zan taimake ku. To dan uwa, idan kai farar hula ka taimaki Allah, to wa i taimaki Allah kamar Annabi Muhammadu? In dai kai Allah ne i faɗi wannan kalma a Qur'ani take, na yarda da Qur'ani, ka yarda da Qur'ani. Allah ya ce za ka taimake ni, to dan Allah wa zo da Allah? Wa zo da Qur'ani? Wa zo da ibada Allah? In an ce in Allah ya ce a taimake shi, wa ike nufin a taimaka? Manzan Allah yake nufi. Ku je ku taimake ita la ilaha illallah. Amma sai ce ni za ku taimaka.
Dan Allah ce.
Kaga baka fahimci ma kai tafsirin ayat ba. A kullum muke cewa mutane su kar su rinka kala kala ya ce. To ai a nan matsalar take. Ka ce kala ice waye? Sai a ce mu ci gaba wallahi. To ai nan karatun ai shine ba a so. Shine karatun zuku kenan.
Ƙara lafiya.
To ai in ba zuku ba ya za a yi ka faɗi kalma akan annabi ka shige ta ba ka san komai akan ta ba. Tadabburi fil Qur'an, ai tadabburi cikin Alqur'ani. Ka kai ka kawo mai Qur'ani ke nufi. Eh, akan annabi. Kaga sai ka tsaya ka gano wasu abubuwa ci barkatai. Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi Muhammad.
Amin.
Kuma in Allah da za mu jona sai mun je ƙarshen wa'annan guda 100 da na faɗa alfarma ƙadarin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Ba mu da zama da zami in ba na manzo Allah ba. Kuma duk wannan salatai da na bayan na ba ku dan annabi Muhammad.
Sallallahu Sallallahu alaihi.
Ba na so ka ban komai, ka je ka riƙe annabi kai masa salati. Bayan mu haka muke tafiyar mu ta manzo Allah ce.
Sallallahu.
Allah ya gama ba mu komai tun da ya ba mu manzon Allah. Kaga ko me za ba mu ka masa? Babu. To mi salati ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. الله بالرزقي، Allah duk rikici, duk taɓarɓarewa, Allah ka bar mu da ƙaunar annabi Muhammad.
Ka faɗa ka ƙara.
In ka bar mu da annabi ba rintsin ba rikicin ba taɓarɓarewa, to kana da manzan Allah a ran alkiyama ga ka gashi, ina kai ina rintsi, ina rikici, ina taɓarɓarewa da zai tattara mai ce ku mu tafi aljanna in ga mai magana. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.